سلك مسلكه إلى يوم الدين. الله نسأل أن مهما كانت الكوارث هو ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna dai ci gaba da bayani akan wato ginshikin al'amari, shine addu'a. Addu'a mukhul ibada. Ita addu'a ita ce ɓargo na al'amari, shine ɓargo na ibada gaba ɗaya. A wani hadisin ma annabi ke cewa addu'a huwa ibada, addu'a ita ce ibada gaba ɗaya. So da haka darasi ne mai faɗi, shi sa muka ɗauki lokaci mai yawa muna bayani akan shi, amma Allah ta'ala su mun so kusan ƙarshen sa, wanda muna shafi na 47, wanda mun tsaya akan na 10, abubuwan da ya kamata ɗan adam ya sa a ransa lokacin da zai yi addu'a sai Allah ta'ala ya karɓa masa. Yau dai Alhamis, kada mu manta, yau 26 ga watan 6, hijira na 1444 daidai daga Maka zuwa Madina, wanda ya yi daidai yau ga watan nawa kenan muke? 29? A'a, 19 ko? 19 ga watan 1 shekara 2023 miladiya. Allah ta'ala ya mana jagora. To muna magana dai akan addu'a, nawaya addu'a, a wannan shafi na 47, a kuma namba na 10, inda za mu tashi kenan, cewa annal karima subhana yastahi an yuradda sa'ila. Abu na 10 da ya kamata dan adam lokacin da yake addu'a ya hararo shi a zuciyarsa shine ka gane cewa lalle Allah mai karamci. In an ce karamci, shine mai badawa ma ba a roƙe shi ba, ina ga kuma in ka tambaye shi. Shi Allah baka tambaye shi ba ma ya baka, ina ga kuma in ka roƙe shi. Shi ake ce mai alkarim. To shine za mu tashi a yau na 10, cewa annal karima, shi Allah ta'ala mai badawa ma ba a tambaye shi ba, ina ga kuma idan ɗan adam ya tambayi Allah. Ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi, yastahayi, shi Allah tabaraka ta'ala mai karamci, yastahayi, yana jin kunya shi Allah tabaraka ta'ala, an yuradda sa'ila, ya mai da wanda yake tambaya, ya hana shi abin da yake tambaya bai bashi ba. Allah na jin kunya ɗan adam ya ɗaga hannunsa sama yana Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, ko yana cewa Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan addu'o'i ne sha kundum wanda sun tattare alkhairan duniya da lahira. Har manzon asma yake cewa wanda ya addu'a da irin wannan addu'a, Allah zai biya bukatarsa gaba ɗaya duniya da lahira. Idan mutum kuma ya wannan addu'a yana Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah, yana ya Allah na shaida ba an mutu daga gaskiya sai kai ɗaya ya Allah, la ilaha illa anta al-ahadu samad, wanda kai kaɗai ne wanda dukkan halittu gaba ɗaya kowa Allah yake dumfara yana roƙo cewa ya biya mai buƙata, shine as-samad. Kowa Allah yake roƙo ya biya mai buƙata, sai dai mara hankali har ya kira wani Allah ba Allah ba. Allazi lam yalid wa lam yulad, wanda shi Allah bai haifa ba ko ba haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Allah bai da wani mai taimako a ce in baya nan wani zai taimaka mishi. A'a, wannan addu'a ce kyakkyawa, ta daga cikin addu'o'i na ismullahi al'azam, sunayen Allah mafi ɗaukaka, wanda an roƙi da shi yana amsa. In aka yi addu'a da wannan addu'a, Allah ta'ala na jin wannan addu'an zai amsa. So da kada mu yi sakaci, mu yi ƙoƙari mu haddace wannan addu'a, tana da muhimmanci. Zan sake maimaita saboda muhimmancin ta. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Duk wanda ya addu'a da irin wannan addu'a, ka roki Allah ta'ala, ka sanya ta a gaba kana yi, to Allah ta'ala zai biya maka bukatarka, don ka roƙe da sunayensa maɗaukaka wanda an roƙe da shi yana amsa. Ka yi addu'a, idan ka yi addu'a da irin wa'annan kalmomi masu albarka, Allah yana amsa addu'a bawansa. To shine yake cewa annal karima, shi Allah mai karamci, mai badawa ma ba a tambaye shi ba, subhana, ya tsarkaka, yastahayi, yana jin kunya shi Allah, an yuradda sa'ila, ya mai da wanda ya tambaye shi bai bashi buƙatar shi ba, hannun kai koma haka nan Ba komai, bayan ka yi addu'a a za a samu biyan buƙata. Kai dai ka yi addu'an ka sami yaƙini, amma cikin ukun nan za a yi ɗaya. Ko dai ka yi addu'a take Ubangiji ya amsa maka take ba, ko kuma kana addu'an ga wani bala'i ya don faro, sai wannan addu'ar ta yi kokowa da wannan kadara sai ta tare ta, wannan musiba ta same ka ba, ko Allah ya rage kaifinta da musibar ta gare ka, ko kuma Allah ta'ala abu na uku ya ajiye maka wannan abin da ka roƙa gobe kiyama. Kana gani ka ce da ma dai ya Allah, da ma duk abin na roƙe ka baka bani ba sai a nan lahira. Saboda mutum ya mamaki, wannan kuma annali hadha, wannan kuma ina na same shi, annali hadha, ina na samu wannan kaya masu yawa wanda zai sa mizani yayi nauyi. A ce addu'o'inka da kake a duniya ne Allah bai amsa maka ba, aka ban maka a nan dan su amfani ga sun amfani ka. Allah sanya mu dace. Shi yasa ganganci ne mutum yayi addu'a ya dinga cewa ya Allah emergency emergency ka bani yanzu yanzu nan. Hadari ne. Nemi Allah alkhairin abin ya zaɓan maka abin da ya fi alkhairi. Saboda haka addu'a mu yi haƙuri, mu yi addu'a, mu yawaita ta. To shi ma nan akwai bayani ƙarƙashin wannan, akwai hadisai masu yawa, amma za mu taƙaita saboda lokaci. Ya ce yana cewa inna Allah ta'ala, shi Allah ta'ala maɗaukakin sarki baya mai da wanda ya tambaya bai biya mai buƙata ba. Ko dai a nan kamar yadda muka faɗa, a nan duniya take a amsa maka. Yanzu ka duba wannan baiwa Allah, ga misali kyakkyawa ma, rana ita yau da muka yi addu'a nan da ku bakunan ku masu albarka, ba ma roƙo ake mata ba, ita ce a sanya ta addu'a, ba ta da kuɗin haya, ko ba ka kai ba, Allah ya taimake ta, Allah ya sa a biya kuɗin hayan nan. Sai ladan ya ce to ya kamata dai duk da dai ba sana'an bace a nan mu ce mu roƙa mutane su ba da taimako, ba a haka, amma ya ce dai a taimake tun da shiga wata matsala. Wallahi malam, wani ikon Allah, Allah ya amsa addu'a ku, ita ta samu ƙari ma. Muka yi addu'a da kuna muka ce ya Allah, wannan mata tana cikin buƙatuwa, Allah ka biya buƙatarta, Allah ka buɗa mata hanyar za ta samu ta biya hayan nan. A nan wani aka tara wajen 20,000 da nawa da bakwai da wani abu, ana neman 30,000. An gama sallah kuma wani ya kira nan, ladan ya ce ga wani bawan Allah yana bayani, ya ce matan nan don Allah a je a ga gidan a yi bayani nawa ne kuɗin hayan kuma yaushe ake biya. Ya ce shi daga wannan ranar Alhamis da ta wuce har ya mutu zai dinga biya mata kuɗin haya. Don Allah wannan menene wannan? Wannan fa zahiri ne ba Allah yake nuna mana. A nan muka yi addu'ar da ku bakunan ku masu albarka, Allah ya karɓa. Ya ce kuma canjin da aka samu a ba ta ci abinci, kuma ga 30,000 a je a biya hayan. Saboda farin ciki na tafi har bayan sallar isha'i, bayan mun gama karatu muka tafi can unguwar, wanda gashi ma har sun ba da receipt da aka biya. Na ce musu to ina receipt din yake, ba mu receipt? Suka ce ai su sai dai a takarda ake rubuta. Ce ko a takardar ne ma a ba mu, kun gan shi nan an ba su kuɗin su. Kuma shi wannan bawan Allah ya yi alkawari cewa in Allah in dai yana da rai ba, duk shekara kawai a dan mishi alert, a dan tura mai dan ko da flashin ne a mishi, a ce to lokaci yayi, ko a mai test. Allah ta'ala ba shi ikon yin wannan al'amari, kuma shi Allah saka mai da alkhairi. Kuma da kuke ƙoƙari ku tara wannan baka ba wannan mata, ga kuma receipt din, muna fata Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Wannan sha'anin addu'a kenan, mutum ya samu yaƙini yayi kuma dan Allah. Yanzu wannan yayi wa kanshi ba, ba wani ya taimaka ba, wallahi kanshi ya taimaka, yayi wa kansa, kuma Allah ta'ala kaɗai zai biya shi. Muna fata aikin da yake yi Allah ta'ala ya sanya albarka a ciki, Allah ya sanya ya dinga samun promotion double double, da sauran wanda suka taimaka, da wanda ma shi bai yi ban amma yana buƙata, Allah ya sani a zuciyar shi na so ya taimaka, bai da hali, Allah ya san shi, Allah ka biya mai buƙatar shi, Allah ya biya bukatun mu gaba ɗaya. To kun ga wannan misali ne kyakkyawa, in Allah ya ga dama yanzu kana addu'a take za a amsa maka. Ita gashi Allah ya share mata waya, wanda ba ma wannan shekara ake magana ba, a'a dukkan shekarun ma za a dinga biya mata. Saboda haka ba wanda zai ƙara nema mata taimako a nan, wanda yake ya ɗauki kaga yadda ta jari da abin da aka samu ta ci abinci. Allah saka da alkhairi. To wannan shi yasa mu gane shi Allah tabaraka ta'ala fa in dai za ka yi addu'a ka tsarkake niyyarka, addu'an nan fa Allah ya ji, ya san halin da kake ciki kuma zai amsa maka. Amma rashin haƙurin mu ne, muna so ne yanzu yanzu yanzu, to ba a yi wa Allah tilas. Wa dalilu hadisu Salman al-Farisi, dalilin wannan cewa Allah Tabaraka wa ta'ala mai karamci ne. An ce karamci shine baka tambaya ma a baka. Ko cikin bayan Allah ana samu waina ko wani bawan Allah ne shi ma saboda kyautar shi Da ya ganka zai ma kyauta. Sannan ka ce ranka yaɗi, Allah saka da alkhairi. In ya baka 10,000 sai ya ƙara ma 20. Allah ya maka albarka, sai ya ƙara wata 10,000. Kana godiya na baka, sai ka wuce, ka wuce. Saboda haka akwai wanda Allah ya ba su irin wannan halaye kyawawa. Yana daga cikin ɗabi'u na ƙwarai wanda manzon Allah sama ya koya mana. Ruwa ba alkhairi ba ce. Dan adam ya zama karimi yana daga cikin siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala, karamci. Ba a tambaye shi ma zai ba da, balle kuma wanda ya tambaya. To shine yake cewa hadisin Salman al-Farisi dalili ne akan haka. Yace an Salman radiyallahu an, daga Salman al-Farisi, Allah ya kara mai yadda, an Rasulullah sallama, daga manzon sallama kala yake cewa inna rabbakum hayy karimun yastahi. Yace ubangijinku ba mai kunya ne, mai karamci ne, yana jin kunya min abdihi, daga bawansa, idan rafa'a yadaihi, idan bawa ya daga hannu sama guda biyu haka, an yarudda huma sifra, ya maida su ba a biya mai buƙatar shi ba. Allah na jin kunya ka daga hannunka sama kana roƙon shi a ce bai baka ba. Allah ya wuce nan. Ko dai ka samu a nan duniya a ture maka wata musiba, ko a baka take za ka tambaya, ko kuma aje maka a lahira. An dai amsa, amma ba za a barka haka nan ba. Kenan mutum ya sa haka ya zai damu kanshi. Allah bai yarda ya ƙyale ka haka nan kawai sa sakai. Hadisin ya inganta, Abu Dawud ya rawaito da Tirmidhi da Ibn Majah. To akwai wasu kalmomi a cikin wannan hadisin da yake cewa hayyun ai zu haya, Allah ma'abocin kunya ne. Fallahu yusifu bil haya. Ashe kenan ka'idar tauhidi na aqida ana siffanta Allah mai kunya ne, alama ya liqu bihi, amma irin kunyar ta dace da gare shi, ba irin kunyar ka ba, ba irin kunya ta ba, ba irin kunyar ku ba. A'a, wannan yadda kunya ta dace da zatinsa da girmansa. Ya take wallahi ba mu sani ba, kada ka tambaye ni, dan hadari ne irin wannan tambaye. Ita ne Imam Malik ya hana. Yan bidiya suna irin wannan abubuwa. An ce Allah na zuwa saman nan ta ɗaya a kullum ya roƙa, yana tambayar bayi, ina mai ya ce wa zai tambaye ni in bashi, ina mai addu'a amsa addu'arsa, ina mai neman gafara a gafarta masa. Kaga Allah ma yake tambaya ba, duk dare zai zo sama ta ɗayan nan yana tambaya, ina mai kaza a bashi, ina mai kaza a bashi. To kaga wannan Allah ta'ala an siffata da kunya, amma kunyar da ta dace gare shi. Ya take an tambaye ka wallahi ba mu sani ba. Ahlus sunna wal jama'a suna ba da fatawa akan duk wanda ya tambaye su akan wasu cewa wallahu ta'ala alam, domin Allah bai da kaifiya ka ce zaka faɗi yanda yake, yadda kunya take, a ba mu sani ba, amma dai ya tabbata yana da kunya. Ya take wallahi ba mu sani ba. Ya tabbata Allah yana diga digi. Gobe kiyama ma hadisi ya tabbata wuta tana yunkuri, mala'iku na riƙe ta wajen 70,000 suna janta, tana nema ta kubce ta kama at wa salih, mutumin kirki da mutumin banza, domin nema take ta shiga. Halim tala'ati wa taqulu hal min mazid, neman ƙari take, tana so ta haɗiye kowa a wurin nan. Mala'iku na riƙe ta. Allah ta'ala ya ga irin yadda take yi, sai Allah ya ɗauki diga diginsa ya doki wutan nan, kafarsa kenan. Ashe Allah yana kafa, ya kafa take wallahi ba mu sani ba. Ka huta kanka. In ya doki wutan nan sai ta koma kaman ƙwallo, ta tsamure duk girmanta, tana ƙaffun ƙaffun, ya isa ya isa, na ƙoshe ya Allah. Tana nema ta yi ɓanna ta lashe kowa a wurin nan, tunda Allah ya mata alƙawari sai ta cika, to tana buƙata yanzu a cika ta. Jira kamun a kai mata ma tana zuwa kai farmaki ta fara tattaruwa duk jama'a ta talashe su, amma Allah ta'ala bai yadda ba. Kenan wannan yake nuna Allah yana da diga-digi, yana da kafa. Ya take wala ba mu sani ba. Bal yadahu mabsutatani yunfiqu biha yunfiqu yawa. Saboda haka Allah yana da tafuka hannaye guda biyu, ya suke wallahi ba mu sani ba, amma annabi ya gaya mana, ya ce kilta yadayhi al-yumna, duka hannayen Allah ne dama ne, ba na hagu, ba na hagu a ciki. Ya yake wallahi ba mu sani ba. Nan imani aqida sai dai ka miƙa wuya kawai ka yadda. Amma an kace kana neman kaifiya kamar yadda wannan bawan Allah yayi a zamanin Imam Malik rahmatullahi alaihi, yana tambaye shi ƙarƙashin wannan aya, ar-rahmanu ala al-arshi istawa, Allah ya daidaita kan arshi, yana tafsiri ba, ya ce ya Imam kaifa istawalla, yaya Allah ya daidaita a sama, ina so in gane. Kafin ka ce mai idanun Muhammad Imam Malik yayi jajawur, abin ya rikita shi, yana mamaki irin wannan tambaya wanda tun zamanin manzo Allah ba yi ta ba, sahabbai ba sa wannan abin, sai wannan zamanin za a yi wannan tambaya. Shine ba da wannan amsa. Har yanzu malaman aqida, malaman musulunci, malaman Ahlus sunna wal jama'a Dukkan mazhabobin da suna tafiya akan wannan fatawa tashi, cewa duk wanda ya tambaye ka yaya Allah yake, yaya Allah ya daidaita akan sama, yaya yake zuwa, baka sani ba. Dan Allah ya ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, Allah zai zo da mala'iku sahu sahu. Ya zai zo? Wallahi ba mu sani ba. Ya ce dai zai zo, ko mun yadda mun yi imani, amma wani ƙoƙari yake sai ya gano ya Allah zai zo. Zai hau abin hawa ne? Zai zo da kansa ne? Zai zo ta iska ne? Wa ya tambaye ka? Duk wa'annan tambayoyi masu halakarwa ne. Shine tare jama'a ya ce al-istiwa'u ma'lum, cewa Allah ya daidaita sananne ne. Wal kaifu majhul, cewa ya yake ba wanda ya san wannan, har manzon Allah sama bai sani ba, dan bai gaya kowa ba. Shine majhul, kowa ya jahilci abin, balle Imam Malik, manzon Allah ma bai bayani shi ba. Wal imanu bihi wajib, kuma kai imani aka ce ga siffar Allah yadda take, ga ya ce yana da kaza, yaya abin yake wallahi ba mu sani ba. Wasu'alu anhu biɗa, Imam ya ce kuma tambaya irin wannan biɗa ce a musulunci. Kada kai da ka dinga irin wannan tambayoyin. Shi yasa annabi ya hana mutane irin wannan tambayoyi, kasratu su'al, yawan tambayoyi wanda ba su da kai ba gindi, daga ƙarshe mutum ya je halaka. Kamar yadda wani bawan Allah na shaga muku nan ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aina abi ya rasulullah, ina babana, yana wuta ko aljanna? Baban fa ya rasu tuntuni. Wani irin karambani ne wannan? Annabi ya shiru, dan shi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha. Sai an mai wahayi, baya faɗan magana daga ba irin mu ba ne. An tambaye ka baka sani ba sai ka ba da amsa. Saboda me? Ba shi kake bi na? Ban sani ba. An tambayi wanda ya fi ka alkhairi, albarka da ilimi, tambayoyi wajen 70 bai amsa ba. Wallahu ta'ala alam, in baka sani ba. Saboda haka shine abin da ya kamata. Wasu alu anhu biɗa, irin wannan tambayar biɗa ce, kada mutum ya je afka kai cikin rikici. Allah muke roƙo ya tsare mu. To shi yasa mu gane cewa Allah karimi ne, yana jin kunya bawansa ya ɗaga hannu guda biyu yana roƙonsa ya mai da hannunsa, Allah bai biya buƙatarsa ba. Wannan bai yiwa. Allah ta'ala ya sanya mu dace. To daga cikin siffofin da muke magana na Allah ce wannan hadisi shine akwai kunya. Ana siffanta Allah da kunya, amma kunya ta dace gare shi. Ya take wallahi ba mu sani ba. An ce karim huwa allazi yu'ti bi ghairi su'alin, shine mai ba da ba tambaya, yana badawa. Fa kaifa ba'da su'al, to ina ga idan aka tambaye shi kuma. Ko dan adam ne yanzu baka tambaye shi ma yana baka, balle kuma ka shiga cikin rikici zai taimake ka, balle Allah Tabaraka wa ta'ala shine karim a nan wurin. Sifran yake cewa an yaruddahuma sifran, ai khaliyataini, su koma ba komai a hannun, ba ba shi komai ba. Laysa fihi ma shay, a ce ya dawo da hannunsa ƙasa, yana ɗaga hannunsa yana addu'a, a ce ya dawo da su ƙasa Allah bai amsa tambaye shi ba, wannan ba zai yi ba. Saboda haka ya kamata mu yi ƙoƙari mu dage mu san me muke ciki. Ƙarƙashin wannan akwai adab su ma da yawa, wanda in ba kuma ta mun tsaya ne a ladabi na 17 ko daga cikin ladaban addu'a. Ana buƙatar ɗan adam izharul iftikar, mutum ya bayyanar da talaucinsa ƙarara da damuwarsa da kuncin da ya shiga, ya ce ya Allah gani, Allah ka biya buƙatata, banda wani ƙarfi, banda wani gina, banda wadatuwa in ce na wadata, Allah ta'ala ka wadatar da ni. Wani na taimaka Allah ya karɓi addu'ar mutum idan mutum ya yi haka, ya ji a ransa cewa la haula lahu wala quwwata illa billah. Yana daga cikin ma'ani da ake so cikin addu'o'in ka dinga sawa, ya Allah ban da ƙarfi, ya Allah ban da wata dabara, ya Allah ban da wani wayo, ban da wata iyawatawa, ban da wani ƙarfi, ya Allah ta'ala ƙarfi na gare ka, ya Allah ta'ala ka biya buƙatata. Wa'annan ma'ani da mutum yake sanya cikin addu'arsa suna taimakawa Allah ya amsa addu'ar shi take, ko dai yanzu ko kuma gobe kiyama a mai tanadi. Yana taimakawa gaya. Amma idan mutum ya nuna shi yana da dabara, yana da wani ƙarfi, sai Allah ya wakilta shi a kankin kansa, ya ƙyale shi da kansa kawai. In ko Allah ya maka haka to dalla wa gawa, dan adam ya ɓace, ya yi hasara, ba za ka iya komai ba. La min amri duniya minha kana haƙiran, ko da mahama kana al'amarin duniya duk kankanta san Allah bai taimake ka ba, sai ka nema ka dasa gishiri, mutum sai ya gagara. Cikin magabatan mu ba tabi'ai, za ga mutum ya daga hannu ya roƙon Allah, ya Allah ta'ala ka bani gishiri da za a yi a gidana. Gishiri, yana neman taimakon Allah, bai dogara da dabararsa ba, Allah kaɗai yake roƙa. Amma mu sai mu dinga kai ƙara Allah wurin abin halitta, ka ƙyale ubangijin, gaya masa, wallahi yana ji zai amsa. Wala min amril akhirah, ko al'amarin lahira, in dai ka bar Allah to sai Allah ya ƙyale ka.
Fa yaqifu ala babil maula, dan adam ya tsaya a ƙofa ta mahalicinsa maɗaukaki, majibincin al'amuransa, azza wa jalla, maɗaukaki, zalilan munkasiran, yana mai kankan da kansa, yana nuna shi ba kowa ba ne, muqirran bi da'afihi, mutum ya tabbatar da cewa shi ba mai rauni ne, wa hajatihi ila rabbi, mutum ya nuna lalle shi mabukaci ne zuwa ga Allah, wa dhullihi bayna yadayhi, ya nuna Allah shi makaskanci ne a gaban shi, shi ba kowa ba ne. Yan akisu ra'asa, dan adam ya rankwafa zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, wa yarfa'u yadayhi, ya daga hannun sama. Yana cikin ladabin addu'a, zaki addu'a ka daga hannunka sama. Yas'alu maulahu subhana, ka roki Allah madaukin sarki, wa yaltaji'u ilayhi, ka koma zuwa ga Allah, fi amrihi, cikin al'amarinka. Fa huwa, domin shi Allah ta'ala shine zai taimake ka ya biya bukatarka. Wallahu war rabbu malikul mulk, shi Allah ta'ala shine ubangiji maɗaukaki, mamallakin masu mulki gaba ɗaya da mulkin kansa. Zul azmatu wal jalal, shine ma'abocin girma da kuma ɗaukaka. Allazi la yu'jizuhu shay, babu wani abin da yake gagara Allah. Kai dai tambayi Allah zai baka, komin girman shi, komin kankantar shi. Wa huwa al-ganiyyu an ibadi, shi Allah ya wadatu daga bayinsa. In ma kuka ce ba za ku yi addu'a ba, oho, ba ruwan Allah. Shi Allah ya wadata ba, ko ku yi bauta ko kan ku yi, a wani shi duk ɗaya ne. Wa humul fuqara ilayhi, su bayi su ne matalauta masu buƙata, amma Allah ya wadata. Rabbul ardi was sama, Allah shine ubangijin kasai da sammai gaba ɗaya, tsarki ya tabbata gare shi. La takfa alaihi khafiya, babu wani abin da yake boyewa Allah. Faman istash'ara hadhihi al-ma'ani, duk wanda ya hararo wannan ma'ana a zuciyar shi, lam yakad du'a'uhu yurad, addu'arsa ba za a maida ta ba. In yayi, wallahi Allah zai amsa mishi. Ka ce ya Allah, banda wani ƙarfi, banda wata dabara, banda wani wayo, banda wani wata iyawa, sai gare ka ya Allah. Ya Allah ka iya mun, ya Allah ta'ala ka taimake ni. To Allah zai amsa addu'arka. Ladabi na gaba, al'adabu thamin ashar, ladabi na 18, addu'a bil jawami wal ma'thurat. Ana buƙata idan mutum zai addu'a, ladabi ne yayi addu'a da manzon Allah yake yawanta yin addu'a da su, kalmomin da manzon Allah yake yi a rayuwarsa yana raye. To wayannan su ake ce ma'thurat, wanda annabi ya dage yana yin su. Ka yi ƙoƙari kai ma ka dinga wannan addu'o'i da su, yana taimaka. Daga cikin akwai wanda muka kawo ɗazu, bi ma'anar du'a bima warada annabi sallama, kai addu'ar da manzon Allah aka samu daga manzon Allah yana yi. Fa hiya kalimatun, kalmomi ne annabi yake amfani da su ma yake amfani da su, ijtama'a fiha khairu dunya wal akhirah. Zaka duk addu'o'in annabi in yayi akwai alkhairan duniya da lahira a ciki. Wa nabi sallama, shi musulma ya kasance kana yustahabbu aljawami min addu'a, yana son wato addu'o'i wanda suke sun tattare alkhairan duniya da lahira. Wa yada'u ma siwa zalika, yana barin addu'ar da bata tara alkhairin duniya ba da lahira. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi zaki cewa Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kaga wannan addu'a ta hada alkhairan duniya da lahira. To wanda ba wa'annan ba yakan bar suna nan da yawa. Ka duba Hisnul Muslim, ga hina ya kawo al-azkar na Imam Nawawi, ga sunan abubuwa da yawa. Dan adam ya ci gaba da karanta su, wasu ma an rubuta da Turanci, an yi da Larabci, an yi da Hausa, an fassara. Ya ce wala shakka anna ajma al-kalam wa akhsaruhu, babu kokonto, ba shakka, mafi tattaran magana, mafi amfanuwar magana, mafi takaitacciyar magana, wa azamu, mafi girma baraka, mafi albarka, huwa ma athara annabi sallama, shine wanda aka samu annabi yana yi. Ka dage duk addu'an da manzon sama yake, kai ma ka ƙoƙari kana yi. Wa ma aktharuhu fi sanaya kutubus sunna, malai ce ga sunan da yawa cikin littafin sunna. Wa qad sabaqa dhikru namazij fil abwab as-sabiqa wa ya'ti ghayraha insha Allah ta'ala. Malai ce an yi bayanin wayannan wasu addu'o'in daga cikin su, kuma zai sake zuwa ma nan gaba cikin littafin da muka tuno wannan bayanai. Ladabi na 19, al-iksaru min su'alillahi al-afiya. Dan adam cikin addu'a kai cikin ladabi mutum ya yawaita tambayar Allah al'afiya, lafiya da zaman lafiya da wanyewa lafiya, yana da muhimmanci. Kamar yaya? Fa inna laysa hunaka khairun min al'afiya, babu abin da yafi lafiya ba riba a rayuwa, dai sai da ita mutum yake wani abu. Wasu na nan yanzu kwanci ta hanci ake sa musu abinci, suna nan asibiti, je ka gani. Kai Allah ya baka lafiya, kana iya taka ko ina. Wani yana gida tashi bai iya yi, bayi sai an kai shi. Ka gode ma ni'imar Allah da ya maka, ka roki Allah ta'ala ya baka lafiya. Wa shukriha, Bayan kuma ya ba mu lafiya, mu gode mashi. Wa man afahu Allah fi dunya wal akhirah, wanda Allah ta'ala ya bashi lafiya nan duniya da lahira, faqad haza al khaira kullah, wannan ya tattara alkhairi, dukkan alkhairi. Wa qad qala nabi sallama, manzan sama yana cewa ko ya ce, aksaru du'a, aksaru du'a bil afiya, aksar du'a bil afiya, ku yawaita addu'a da neman lafiya da zaman lafiya, yana da muhimmanci gaya. Wa qala al Abbas, har yake cewa Abbas ammin sa kenan, ya Abbas, ya ce ya Abbas, ya amma Rasulillah, ya kai kani kowa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yake ga mai haka, salillahu al-afiya fi dunya wal akhirah, ya ce tambayi Allah lafiya nan duniya da lahira, ka samu lafiya da zaman lafiya. Dan wallahi ka je lahira baka zauna lafiya ba, to dan adam ya shiga bakwai. Dan a lahira gidan haya ba a neman gidan haya, bai wahala, kowa da gidan shi. Nan ne mutum zaka ji ya ce ya nemi gida a unguwar sarki bai samu ba, ya nema a kwaru bai samu ba, yana ta nema bai samu ba. A lahira kana da gida ko kina da gida, kuma shi ba a biya. Duk yawan al'umma kowa da gidan shi wallahi. Sai dai wani gidan kuma daru azabin ne, wani gidan kuma darun na'im. Allah ka sanya mu cikin gidan ni'ima. To saboda haka annabi yake cewa ya Abbas, ya kai Abbas, amminsa kenan, salillah al'afiya, ka roki Allah ta'ala ya baka lafiya, zaman lafiya, fi dunya wal akhirah, nan duniya lahira. Sai ka ce Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dunya wal akhirah ya dhal jalali wal ikram. Ya daga cikin ma'asurat da annabi aka samu yana yawan yi, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah ya dhal jalali wal ikram. Sanya wannan ya dhal jalali shi ma ba ƙaramin alkhairi ba ne. In mutum ya sa shi a ciki, Allah na karɓi addu'a shi take. Ya daga cikin sunayen Allah madaukaka wanda za mu karanta shi a gaba ma. Al-adab al-20, na na 20, al-akhadhu bi asbab al-ijaba. Dan adam yayi ƙoƙari ya taka dalilan da su kai shi Allah ya amsa addu'ar shi. Akwai wasu abin da suke taimakawa, mun karanta can baya, kila an manta, wanda yake taimakawa Allah ta'ala ya karɓi addu'ar bawa. Ka tawassul bi asma'illahi wa sifati, kawai mutum yayi tawassali, ya nemi tsani da zai kai shi ruwan Allah, amma da me? Ba da wani mutum ba, bi asma'ihi wa sifati, da sunayen Allah da siffofinsa. Ba Allah ya gaya mana ba, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da kyawawan sunaye, ko roƙe da shi zai amsa muku. Ashe kenan yana daga cikin sabab da Allah yake karɓar addu'ar bawa. Adadi yake nema, akwai sunan da ya dace da sunan Allah, ya Razzaqu, ya Allah mai azultawa ka azulta ni, ya Rahman, ya Allah mai rahama, irhamni, kamar rahama. Duk ga sunan sunayen Allah ba ɗari ba ɗaya ba ne, suna da yawa, sun wuce haka. An kawo ne wancan kawai, amma ba yana nuna wai an takaita ba ne shikenan, a'a, suna da yawa. Ɗaya kenan, mutum yana in yana neman biyan buƙata ya roƙi Allah da sunayensa ko siffofinsa, Allah zai amsa mishi. Aw taqdimi amalin salih, ko kai wani aiki na ƙwarai, ya tawassalu bihi almar, wanda bawa zai nemi tsani zuwa ga Allah ta'ala ya karɓa addu'ar shi. Kama qala subhanahu wa ta'ala, kamar da Allah ta'ala yake cewa a Qur'ani, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana. Kaga wannan aiki ne suka yi, suna cewa rabbana indana sami'na, ya Allah mun ji, munadiyan mai kira, yunadi lil iman, da yake kira a zo a yi imani, an aminu bi rabbikum, ya cewa ku yi imani da Ubangijinku, fa amanna, sai muka yi imani. Yin imanin aiki ne. To tunda sun yadda suka yi imani da Allah da manzansa, sai suka ce to rabbana, saboda imanin da muka yi, rabbana faghfir lana dhunubana, ya Allah gafarta mana zunubanmu. Ashe kenan mutum yana iya addu'a da aiki na ƙwarai da yi. Misali na gaba, dan adam misali yanzu irin wannan abin da ya faru nan, mutum yayi don Allah, wani ke neman taimako ka taimaka mishi, a zuciyarka kayi ba dan a ba maka ba, sai kawai ka shiga cikin wani musiba, gida ya ƙone, abubuwa suka rincaɓe, sai ka ce ya Allah ina roƙonka da sunayenka na gargaru wanda in an roƙi shi kana amsawa, daga cikinsu akwai Alhayyu Alqayyum, ya Allah ta'ala ka fitar daga cikin wannan musiba, ka maida min abin da ya fi alkhairi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ka ga an yi gobarar titi, gidan aka kiyasta shi da aka yi ƙone bai fi miliyan 20 ba, amma yau ga jama'a sun bashi miliyan 140. Wannan Allah yana canja mutum abin da ya fi wannan alkhairi. Da ya same ka, yi addu'a, kai wani, ka tuna da wani aiki da kai, kai wannan. Kada ka ce kawai ka sare shi kenan, ba za ka samu wani abu ba, kai ka mutu ka lalace. To wani yana taimaka shi ma na biyu kenan. Wa ya ce kuma wa ka tawassul bid du'a ibn salih, ko kuma ka samu wani mutum na kware ka ce bawan Allah ta yani addu'a, kamar da manzon Allah ya ce Umar dan Khattabi, ya Umar, ka sanya mu cikin kyawawan addu'o'inka. Babu laifi ya zama mutumin nan rayayye ne ko mutumin kirki ne, ba boka ba ne. Dan akwai sifofin da ake gane boka, sai mutum ya je wurinsa, yana zuwa, kana zuwa kawai zai tambaye ka ya sunan mahaifiyarka, ya sunanka, ya sunan babanka. Wannan boka ne. Ko ya ce maka a to yanzu abin da za a yi, ka samu wata dabba mai irin siffa kaza. Ya ce to yanzu akuya ce ake nema, amma ana buƙatan akuya ce abin nan green. Don Allah na ka samu wata green akuya na. Ya ce to yanzu akramaka Allah, ina za a same shi? A ai ba a samun ta, a sai a can gefen Nijar, sai dai ba da kuɗi. Ya ce eh to ka ba da kuɗin, ba kuɗi. Nawa za a tsaya? Tana tsada fa. Yanzu akuyan nan ita kai tana wajen 250,000. Sannan kuma dole a bani kuɗi na mota da za a je a dawo. Ya maka lissafi, ya tafi mutum na rawa, hannun shi na rawa, ya ba da kuɗin a je a yi mishi wannan aiki. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. To ana buƙatar za ka yi tawassuli da mutumin kirki, ka san wa kake tawassuli, wa za ka ce maka addu'a. Ya zama mutumin kirki ne kuma rayayye ne kuma yana iya addu'an. Wannan shine sharaɗi. Kada ka je, domin da ana yi da sabon annabi da sun yi. Lokacin da aka shiga fari a zamanin Umar Gadabi, har ake cewa jama'a na zuwa bola ma suna ɗaukan ƙashi suna dakawa suna hambaɗa saboda yunwa. Da ga musiba ta yi musiba, me yayi? Ya ce ya Abbas amma Rasulillah, bawan Allah, mu je filin idi kai mana addu'a. Aka je filin idi, Abbas ya daga hannu sama, sahabbai suna amin amin, yayi addu'a. Wallahi bawan Allah kafin ya ɗauke hannunsa, Allah mai karamci ne, kafin ya soke girgize ya haɗu, sai ga ruwa na albarka mana. Garin Madina ya cika da ruwa, aka samu alkhairai da yawa. Da dabbobi na mutuwa, jama'a sun wahala, duk wani kayan amfani babu su, ba a samu su, dabbobin mutane suna mutuwa. Aka samu wannan tagomashi. Me yasa? Ai annabi ya rasu ko a lokacin sun san kabarin manzon Allah sallama. Ashe ba a roƙon mutumin da ya rasu, duk da annabi ne ba a roƙon shi. Dan shi ya gaya mana idza sa'alta fas'alillah, in za ka yi roƙo roƙi Allah, ba ruwan annabi. Wa idza sta'anta fasta'in billah, shine aqida, shine tauhidi. Amma wani zai ce ga yanzu manzon Allah ne duk girman shi ba za a roƙe shi ba bayan annabi ya san gaibu. Ya gaya maka? Ƙarya kake yi. Ba wanda ya gaya ma annabi ya san gaibu. Ga Qur'ani kana kanta amma kana kai ta kanka. Har ma wata yake cewa law kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair wa ma massani su. Da na san gaibu da wani shari bai shafe ni ba. A yaƙin Uhudu wallahi da ba bai dutse ba, aka bugi haƙoran manzon Allah wajen tuname haƙora huɗu suka kare, jini na zuba. Yanzu yana al'umma ya za ku ci nasara kun yi wa manzon Allah rotsi yana zuba da jini? Haka aka nufa a can abin nan ba a Ta'if, har wasu masu tarihi suke cewa takalminsa ya cika da jini saboda jifa, waya samari aka sa suna jifan shi. Allah ka tsare mu. To saboda haka kada ka yadda ka kira wani Allah ba Allah ba, shi ma ka ce maka addu'a, ba wai shi za ka roƙa ba. Amma za ka mutum ya ce ya wane ka bani kaza, ya wane ka bani kaza. Wannan ba ƙaramin fitina ba ce, mutum yana iya kafirce ma Allah.
Assalamu alaikum.
Na wa alaikum salam.
Malam, akwai wata magana da yanzu ake faɗi a guguwar siyasar nan, wane shine maganin matsalan ƙasar nan. Irin wannan kalmar fa.
Allah su kiyaye. Wannan ma haɗari ce, sai a koya musu haɗari ce, mutum yana iya kafirce ma Allah. Ka ce wane shine matsalar ƙasar nan, shi awa.
Maganin matsalar ƙasar nan.
Eh, shine dai, shine maganinta. Duk ba an yi wanda ba an yi da farkon ba, ko ba yi ba? To kuma har yanzu mai hankali ba. Haba jama'a, an yi an samu kuskure, to mu yadda mun yi kuskure, mu ce Allah ya zaba mana shugabanni na ƙwararru. Ka bar ra'ayinka ban nawa, ka bar san ranka bar san raina. Yanzu mun dan fara ɗanɗanawa ne ba. To mu yi ƙoƙari mu koma zuwa ga Allah tabaraka ta'ala ya zaba mana shugabanni na ƙwararru. In ka yaka ka huta kanka. To kana iya cewa wani bawan Allah kake ganin mutumin kirki ne, bawan Allah, don Allah ka sa ni addu'a. Domin addu'a da bakin wannan Allah ta'ala ya taimake ka sai Allah ya amsa. Ko ya maka addu'a ma baka sani ba, bisa hadal gaib.
Kuna sallah tare, kila masallaci guda, kila unguwa guda, kila layi guda, bai ma san ba, kai baka san shi ba ma, amma shi ya san ka. Sai ya ce, ya Allah, wane kai mai kaza, ya Allah ta'ala kai mai kaza. To Allah yana karɓar wannan addu'o'in da gaggawa. So Allah, ina roƙon addu'o'in ku bayan Allah, ku sa na addu'a ni ma, domin irin wannan addu'o'in suna da matsayi mai girma a wurin Allah, kuma ga lada kana yi, kai ma ga mala'ika gefe guda cewa wala ka misalo, kai ma Allah ya baka kwatankwacin abin da ke roƙawa ne, ga lada ga kuma samun biyan buƙata. To, ladabi na gaba, duk da cewa mana ya ce mai minti 5 rage ba, al'adabul hadi wal 20, ladabi na 21, al-iksar min qawli ya zal jalal wal ikram. Yana cikin ladabi na addu'a mutum ya yawaita ya zal jalal wal ikram cikin addu'ar shi, ya zal jalal wal ikram, ya zal jalal wal ikram, ya ma'abocin girma da ɗaukaka da karamci. Fa inna nabi sallama qal, annabi yana cewa alizzu bi ya zal jalal wal ikram, ku lizimci faɗin ya zal jalal wal ikram, ai ilzamuha, ku lizimce ta wurin addu'a, aksiru minha, ku yawaita faɗin ya zal jalal wal ikram cikin addu'o'inku. Wa zalika li annaha min ablaghi sana, domin yana daga cikin mafi kaiwa kololuwa wurin yaban Allah. Wannan kalmomin da kake gani sun kai matuƙa wurin yaban Allah Allah ta'ala, wal majd lahu wa tamjid lahu, da kuma girmama shi. Fa kana fil ikthar minha istijlab al ijaba, yawaita wannan ya zal jalal wal ikram yana jawo Allah ta'ala ya karɓa addu'ar bawa min Allah ta'ala. Addu'a nan da za ga Allah ya karɓe ta in mutum ya yi ta. Wayannan addu'o'i na ƙarshe za mu tsaya kai shine al'adabu sani wal 20, ladabi na 22, addu'a bismillahi al'azam. Ya daga cikin ladabin addu'a, yi ƙoƙari ka zaƙulo, ka nemo sunaye na Allah mafiya girma wanda an roƙi da shi na amsawa. Za mu ji su a haka. Ya ce fa innahu min asbabil ijaba, shi ma yana daga cikin dalilan amsa addu'ar bawa. Da za ka yi addu'a da sunayen Allah maɗaukaka mafiya girma, to za ka samu biyan buƙata. Ga ma shi ne yake cewa kan sami nabi sallama rajulan, wata rana manzan sama ya ji wani mutum ya kuli yana cewa Allahumma inni as'aluka bi annaka anta Allah al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mun kanta hada su ko? Annabi ya ji wani bawan Allah yana wannan addu'a. Ah, da ya ji yana cewa Allahumma inni as'aluka, ya Allah ina roƙonka, bi annaka anta Allah, kai ne Allah kai kaɗai, al-ahadu samad, wanda kai kaɗai ne kowa yake nufin ka da neman ka biya mai buƙata, allazi lam yalid wa lam yulad, wanda bai haifa ba, ba haife shi ba shi Allah, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma Allah bai da mataimaki. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi da ya ji wannan addu'a yake cewa laqad sa'ala Allah bismihi al-azam, ya ce kai, wannan mutumin ya roƙi Allah da sunan Allah mafiya ɗaukaka, allazi idza su'ila bihi a'ba. Irin wannan suna idan mutum ya addu'a da shi, annabi ya ji manzon Allah sama ya ce a ba ana bashi, da ya ka roƙi Allah zai biya bukatanka. Wa idza du'iya bihi ajaba, in mutum ya sa ya cikin addu'arsa, bayan ka gama addu'a sai kai wannan addu'a, to Allah ta'ala zai amsa addu'arka. Wa sami'a rajulan yaqul, wata rana kuma manzon sama ya ji wani mutum yana cewa Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa ant wahdaka la sharika lak al-mannan badi'us samawati wal ard zul jalali wal ikram. Shi ma annabi ya ji wannan bawan Allah ya cewa Allahumma, ya Allah, inni as'aluka, ina tambaye ka, ina roƙonka, bi anna lakal hamd, dukkan yabo da godiya suna gare ka, la ilaha illa ant, babu wani ambata da gaskiya sai kai ya Allah, wahdaka la sharika lak, kai kadai kake, baka da abokin tarayya ya Allah, almannan badi'us samawati wal ard, ya Allah kai ne mai bewa, mai ba da bewa kala kala, kai ne ka kirkiri halittar samman nan da ƙasai gaba ɗaya, kai kai su, zul jalal wal ikram, kai ne ma'abocin girma da ɗaukaka da karamci ya Allah. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce mishi laqad sa'ala Allah bismihi al-azam, shi ma wannan bawan Allah ya roki Allah da sunan Allah mafi ɗaukaka, alladhi idza su'ila bihi a'ta, wanda idan aka roki Allah da wannan suna Allah yana ba da biyan buƙatar ne, ba da ita. Wa idza du'iya bihi ajaba, idan aka yi addu'a da wannan addu'a da makaranta yanzu, Allah na amsa ta. Wa qad qala nabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ismullahi al-azam, sunan Allah mafi girma, fi hatayn al-ayatayn, suna ƙarƙashin wa'annan ayoyin guda biyu, ku je ku nemo su. In kana neman sunayen Allah dan ka roki Allah shi yana amsa maka, nemo su a cikin wa'annan ayoyin guda biyu, inda Allah ta yake cewa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Akwai sunayen Allah a cikin nan, roƙe da su zai amsa maka. Akwai ar-rahim, akwai ar-rahman. Wa fatihatu suratul al Imran, Da kuma farkon suratu Ali Imran, inda Allah ta ce alif lam mim, me ake cewa? Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Kun ga farkon Ali Imran shi ma akwai sunan Allah mafi ɗaukaka wanda an roƙe da shi yana amsawa. Wallahi mu dage da wannan addu'o'i, mu ciro su a wayannan surori guda biyu. In za ka yi addu'a ka dinga sanyawa a ciki, Allah zai amsa addu'ar ka take, ko dai a nan ko a yi maka tanadi mai yawa. Abin da jama'a ba sa so kenan, so dai kawai su gani a nan emergency, yanzu yanzu kawai. To nan na ga za mu tsaya saboda lokaci. Darasinmu na gaban Allah ta'ala su za mu kammala addu'a. Ya haƙuri, mun ɗauki lokaci mai yawa wajen zama na shida ko na biyar kenan yanzu, saboda abubuwan suna da yawa gaskiya. Addu'a ba ƙaramin al'amari ba ne, al'amari ne mai faɗin gaske, kuma nan ne mutane suke samun rabo, nan ne kuma suke afkawa cikin haɗari su halaka. Muna fata Allah ta'ala ka tsare mu gaba ɗaya. Idan muka zo za mu ƙarasa Allah da darasinmu na gaba. Kurakuran mu Allah muke roƙo ya yafe mana. Saboda haka mu dage, ma'asurat na addu'a da annabi yake suna da yawa, ba za mu iya kasu nan ba. Ka je ka bincika littafin da muka yi bayani, Hisnul Muslim, an kawo shi da yawa. Ka karanta ka samu wanda ya tabbata manzo Allah yana yi, kai ma ka dinga yi. To wannan ya fi lada ma. Amma kai wasu addu'o'i ma naka bai babu laifi. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Ba tambaya ko? To malam, bismillah. Ba mai tambaya? Alaikum salam.
Akwai wani abin da ake ya ban mamaki da kake faɗi a roƙi Allah, a roƙi Allah nan. Akwai kwanakin baya, akwai wani mutum ya zo ya same ni yana riƙe da littafi haka. Sai ya ɗauko dabino guda huɗu. Ya miƙa mana, ya ce gashi don Allah malam, dabino nan ka roƙa man Allah an kama ka. Na ce a ina? Ya ce an Sokoto. Ya ce haka ne? Ya ce sai ya ɗauka ya ban dabino. Sai ya kama hanya ya tafi. Muna zaune mun zo sai na ce, oh, yanzu wannan mutum da ya ba da dabino hudun nan ne ba yanzu da wanda ya ɗauko miliyan 4 ya ba da da wannan wanda ya ba da dabino huɗu, in Allah ya ga dama dabino su da sai ya sauka. Sai ya ce man eh haka ne malam. To sai na ga kamar bai karɓi magana ba. Na ce haka ɗin ne. Sai wannan mutum daga nan ban sake ganin shi. Ya tafi abin shi. Sai da ya daɗe an ɗauka wajen kamar na ce to shi wannan mutum bana ganin shi kuma yanzu. Sai da aka kai kamar sati 3 sai ya biyo ni.
Na'am.
Na ce to ai malam, kullum ni ina so ganin ka ban gan ka ba. Ya ce ya baba ina nan kuwa. Na ce to ya aka yi ne? Sai ya ce man, na ce ai ina son ji labarin abin da ka gaya mana. Na ka ban dabino huɗu, na ce roƙa maka Allah. Ya ce wallahi baba ya Ya an sake shi, an sake shi.
Ya An sake shi. Allah akbar.
Na ce wallahi an sake shi. Na ce haka an sake shi? Ya ce wallahi baba an sake shi.
Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba abu ne mai wahala a wurin Allah ba. Shi yasa ake cewa din ayi wani ya saka addu'a, baka san wanda Allah ta'ala zai karɓa addu'a shi ba cikin mu nan. Kan mutum ya dinga jin wani takama wai shi malami ne kaza kaza. Shi Allah ba wanda ba wanda yake du'a ba kenan. Kyawawan zukata wanda suka yi addu'an nan. To shi yasa nake gaya muku malamin nan na garin Madina, wanda malamin mu ya gaya mana, in ya tura ɗansa zai kashi harami su yi sallah, yaron nan sai mutum 20 30 sa mai addu'a hanya, saboda ya san muhimmancin addu'a. Mu ba mu san wannan ba. Ka taho da yaron gaba kana ganin bayan Allah na gargaru, ba wai sai malami ba, mutumin kirki, bawan Allah wanda ya tsare dokoki na Allah, ce don Allah bawan Allah, ud'ullaha libni hadha, kai ma dan nan na addu'a. Ya ce ya Allah kai mai albarka, ya Allah na gode. Ka ci gaba kuma wannan baka san bakin da Allah zai amsa ba. Shi yana faɗa, wani ya tambaye shi babansa an kama shi, ya ba shi dibino guda huɗu, ya ce da Allah kai babana addu'a. Kuma suka daɗe ba su haɗu ba wajen sati 2, sannan ya gan shi, ya ce ka bani labari ya mahaifin naka, ya ce an sake shi ai. Allah ya karɓa addu'a. Nawa ce mutum zai yi, Allah ya ga dama take sai amsa maka. Kai dai yi ƙoƙari ka tsare wannan cikin, musanya mai abin da yake halal ne, wanda kuma shine mai wahala. Bakin nan kada a ɗauko wani abin da ba na halal ba a sami shi, yana rage kaifin addu'a. In dai zaka ci halaliya ka, wallahi Allah zai amsa maka. In za ka yi biyayya ga iyayen, kana da iyaye a raye, ba ƙaramin ganima ba ne kana musu biyayya. Manzo Allah ya ce duk wanda yake biyayya ga mahaifansa, in ya daga hannu sa mai addu'a, Allah yana amsa mai take. Wallahi da ya addu'a Allah zai amsa. Saboda haka Allah bai kunyata irin wannan mutanen. Mu yi ƙoƙari mu gyara ayyukanmu tsakaninmu da Ubangijinmu, da mun daga hannu sai Allah ya amsa addu'ar mu. Allah ta'ala ya sanya mu dace. Shikenan ko? To kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ni ma ina roƙon addu'a ƴan uwa, don Allah ku yi haƙuri ku sani addu'a. Allah ya san buƙatuna na alkhairi, Allah ya biya min, kuma Allah ta'ala ya biya muku. Saboda haka mu yi wa juna addu'o'i.
Ba mu san inda za a dace ba. Mutum ɗaya cikin mu nan akwai wanda Allah ta'ala ya yarda da shi baka sani ba. Wani ka shi ma za ka rena shi, bai sa wani tufafi mai tsada ba, ba a nan take ba, ba a hula take ba, ba a katuwar mota take ba. Zuciya, kalbin salim, illa man atallaha bi qalbin salim. Sai wanda ya zo Allah zuciya lafiya wankakkiya, ba hasada, ba mugunta, ba jin kyashi, wanda kuma shine mana wahala yanzu. In dai zuciyar wanke take, da ya gaya ma Allah, Allah zai karɓa. Allah karɓi du'a mu gaba ɗaya. Shi ma ladan ya san yana da addu'a, muna fata Allah ta'ala ya biya masa da mu gaba ɗaya. Allah ta'ala ka biya addu'a, ka amsa mana. Sauran yan uwa malaman mu, Allah ta'ala ya ƙara musu lafiya. Sheikh Isa Yunus Almadani har yanzu dai alhamdulillah yana dan fitowa waje, ya dan koma ƙofar gida, amma dai magana har yanzu ba magana. Muna fata ya Allah ta'ala sanya zama kafara gare shi. Allah ta'ala ka bashi lafiya. Da sauran malamanmu da ba lafiya ga sunan da yawa, ba mu iya ma kiran yasu. Shi ma limamin AMC ya dawo, Allah ta'ala Malam Sa'idu, Allah ta'ala shi ma ya kara mai lafiya. Da sauran bayan Allah ga sunan ba lafiya, ga alaran mu shi ma na dan fama, muna fata Allah ta'ala ya kara mai lafiya.
Akwai abokinmu da Allah ya masa rasuwa jiya da daddare, an yi jana'izar shi.
To Allah gafarta mishi. Akwai aboki na Malam Abdulrahman Ladan, ya Allah ya mai rasuwa, muna fata Allah ta'ala ya gafarta mishi, Allah sa ya huta. Akwai wani bawan Allah shi ma da ya rasu, wanda shi Qadi Murtada Nasir yake ba mu labarin lokacin da yake karatu, shi ma muna addu'a Allah ya gafarta mishi. Saurayin da yake waya da mahaifiyar shi ya faɗi ya rasu, ita bata ma san ya rasu ba, sai daga baya ake gaya mata, tana mamaki. Akwai kuma wata malama da cikin malaman mu, ita ma an mata transfer daga Jiji an maida ta Dalil Bara, ita ma ta rasu, Malama Adama. Shi ma abin mamaki, nan Air Force Base take, mijinta soja ne, baya nan, ba kowa a gidan. Kwana ɗaya ba mu ganta ba, kwana biyu ba a ganta ba, kwana na uku ma haka. Mijin ya dinga cewa a nemo ta mana, lafiya yayi waya, wallahi matan na shi ta rasu har ta kumbura, a cikin ɗaki ba kowa. Allah ka tausaya mata ya Allah, ya Allah ka tausaya mata, Allah ya gafarta mata, ita ma ta koma zuwa ga Allah ranar Talata nan. Muna fata Allah ya gafarta musu gaba ɗaya, iyayenmu da kakanni Allah ya gafarta musu. In cika mu Allah sa mu cika da imani. Allah ta'ala ka amsa addu'o'in mu, Allah ta'ala ka amsa addu'o'in mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ruhumaka ruhumaka bina ya rabbal alamin. Allahumma la ta'khudhna bi dhunubina. Allahumma la ta'khudhna bima fa'alna. Allahumma la ta'khudhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم لا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا كشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا كشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا كشف عنا العذاب إنا مؤمنون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين آمين آمين.